1 ga watan Fabrairu ko February 2026. Waye kai waye kamar ka? Waye tara, afwan. Wato abin da Suratul Fatah ta kunsa. Inna fatahna laka fathan mubina. To abin da ta kunsa na karamomin da Allah ya yi ma annabi. Su yake zayyana su daga ciki a nan. To sai yake cewa qala Ja'far bin Muhammad. Ja'far dan Muhammad, Ja'far Sadiq. An gane ko? Yace min tamami ni'matihi alaihi, yana daga cikin cikar ni'imar da Allah ya yi ga annabin shi. Waɗanne ne? Sai jero su. An ja'alahu habibahu. Allah ya sanya manzon Allah masoyi ne na Allah, habibullah. Wa aqsama bi hayatihi, kuma Allah ya yi rantsuwa da rayuwar annabi. Kuna ya kawo ayar? Kamar ina? La'amruka labi suka yi amahun. Ina rantsuwa da rayuwarka ya manzo Allah. Kenan Allah ya rantse da ran annabi. Malam ya ce a wannan jere na biyu kenan da zaka gano yanda Allah ya daga darajar shi. Biyu kenan ko? Na uku, wa nasakha bihi shara'a ghairihi. Allah sai ya goge, ya shafe shari'o'in waɗanda suka zo gabanin mu da tasa shari'ar. Shari'o'in baya, idan mutum najasa ta taɓa fatar shi, to sai ya karce wurin ya jini tukun, shine tsarkin. Tufa in mana sai ka samu ka yanke tufa ɗin. Idan mutum ya yi laifi a gida, sai an sauko musu rigar duhu da ɗa da uba da kowa ya ɗauki takobi a dinga kashe juna tukun, shine gafara. Faqtulu zalikum khalq inda barikum fataba alaikum. To sai duk aka shafe waɗannan. Rabbana wala tahmil la tahmil isran kama hamaltu ala min qablina. Karka dora mana isran, al isru abu mai wahala yanda ka ɗaukar suka gabani. To Allah, karka dora mana abin da yafi ƙarfin mu. Yace to daga cikin falaloli da darajoji, sai gashi Allah ya shafe shari'o'in da suka zo a dalilin zuwan shi. Nawa kenan? Ba ku abin lissafi. Nawa kenan ya faɗa? Na huɗu, wa araja bihi ila al-mahalli al-a'la. Allah ya hau da shi zuwa ga dandamali mafi kololuntuwa gaba ɗaya. Shine me? Mi'raji. Isra'i tafiya daga Makka zuwa Baitul Maqdis, Palestine, daga nan kuma zuwa can sama har zuwa Sidratul Muntaha, shine mi'raji. Wannan ma ya ambace shi a matsayin zubi na huɗu cikin jerin gwanan darajoji da Allah ya ba annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hafizahu fil mi'raj, kuma Allah ya bashi kariya ta musamman a mi'raji din wajen hawa, sai Allah ya bashi kariya. Hatta ma zagha al-basar wa ma tagha, ta yanda idanunsa bai kauce daga dahir ba, wa ma tagha, bai wuce iyaka ba. Wannan shi ma ƙari ne kan jeren da muke da su na falalar. Wa ba'athahu ila al-ahmar wal aswad, kuma Allah ya aiko shi zuwa ga ainihin ja da baki da fari da baki. Na nawa kenan? Na nawa kenan? Na shida. Domin saƙon manzon Allah ba Laraba ba ne kare. Yace wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna akthar la ya'lamun. Mutane ba su san mafi yawa. To kaga wannan ma daraja ce, domin an aike shi ilal ahmari, jajaye, wal aswadi, da baƙaƙe. An gane ko? Wa ahalla lahu wa li ummatihi al-ghanaim. Daraja ta nawa? Ya halatta mishi shi da al'ummar shi ganimomi. Ganima idan aka je yaki a da, ganimar da aka samu wuta Allah ke aikowa ta lamushe ta ƙone, amma shi an halatta mai. Wannan daraja ce. An gane ko? Sannan kuma waja'alahu shafi'an mushaffa'a, Allah ya mayar da shi mai ceto wanda kuma aka ba shi ceton. Ran kiyama za a yi cirko cirko, kowane annabi zai ce kai, wannan rana ta fi ƙarfi na. Ƙarfi sai a ce ku je gun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawa kenan? Wa sayyida waladi Adam, kuma Allah ya mayar da shi shine shugaban 'ya'yan Adam gaba ɗaya. Duk wani ɗan Adam, annabi shine shugaban shi.
Nawa kenan? Wa qarana dhikrahu bi dhikrihi. Allah ya gwama ambaton shi da ambaton shi. Shi biyu na faɗa. Ambaton shi shiwa da ambaton shi yawa. Saboda mai kiran sallah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ce mai ashhadu anna. Kiran sallah ba zai cika ba, kalmar shahada ba ta cika ba, sai ka gama biyu nan. Ga yamin duk duniya wa aka yi mai haka tun farko har yau? Haba malam, babu ya Annabi Muhammad. Allah ka azurta mu kan ci gaba da bin hanyar shi, ka kashe mu akan sunnar shi, ka tashe mu akai ba tare da mun canza ba. Allahumma amin. Nawa kenan? Wa ridahu bi ridahi. Ya gwama yardar shi da yardar shi. Kamar yaya? In har Annabi yadda da kai, automatically Allah ya yarda da kai. A to me kake nema kuma? Ai ba zai yarda da kai ba sai in yi masa ainihin wahayi na yarda da wani ka amince da shi. Nawa kenan? Waja'alahu ahada ruknai tauhid. Ya kuma sanya shi ɗaya daga cikin rukuni na biyu na tauhidi, kamar da muka faɗa a baya. To waɗannan Ja'far ibn Muhammad, abinda buɗi da Allah ya mai kenan, ya gano a to ai ga darajoji na manzon Allah, bari mu ambata shi. Kuma Alqadi Iyad sai ga to ya dace da dama littafin da ya rubuta, Ashifa bi ta'rif huquqil Mustafa. Ma'ana kai ya zo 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 ga waraka, ga bayani kankat wajen sanin haƙoƙin Annabi Mustafa. Arafton? Ci gaba.
ثم قال: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يعني بيعة الرضوان، أي إنما يبايعون الله في بيعتهم إياه. يد الله فوق أيديهم، يريد عند البيعة. قيل قوة الله، وقيل ثوابه، وقيل منته، وقيل عقده. وهذه استعارات وتجنيس في الكلام، وتأكيد لعقد بيعتهم إياه، وعظم شأن المبايع صلى الله عليه وسلم. وقد يكون من هذا قوله تعالى: فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
وما رميت إذ رميت ولكن ثم قال، sannan Allah ta'ala ya ce: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم. A cikin Suratul Fath Allah ya ce waɗanda suke maka mubaya'a ɗin nan, ya manzon Allah, yau Allah suke masa mubaya'a. Kaji fa? Waɗanda suke maka cappa ɗin nan, to ai kamar sai ma Allah ne. Wannan ya faru ne lokacin da Annabi ya bar Madina zai je ya shiga Makka. Shekara ta nawa? Kun tuna? Shekara ta nawa? Ta shida. Jamil. Shekara ta shida bayan hijira. To sai ga bari ya je wato Makka ya yi umra. Ya taho da tawaga adadi mai yawa. Sai kafiran Makka suka samu labarin tawar, suka ce sam ba zai shiga ba. Suka tada rigima, ba su yadda ba. Shikenan. To sai Annabi sai sansani sallallahu alaihi a gindin wata bishiya ana kiranta Hudaybiya, sunan wuri ne Hudaybiya. Sai ce Umar, shiga ka gaya musu ni ba na zo yaki ba, na zo umra ne. Ce ya Rasulullah, ni ka san ni mutum ne mai kausa kausa ne, ba zan jure ba a taba kan ƙyale. Kuma akwai mu da akwai tsakuwa a cikin tsabin mu, cikin garin mu. Ga Uthman ibn Affan zai fi ni juriya. Ya Rasulullah, in zai yiwu ka tura shi. Aka tura Uthman. Ana nan ana jira ya dawo da sako. Sai labari ya cewa an kashe sai na Uthman. To kuma ko a ƙa'idar diplomasiya a yau ai ba a taɓa ambassador, ko kuwa? Najeriya ta tura wakili ƙasa kaza, to ai embassy ɗin Najeriya ai Najeriya ce. Ko mutum ya shiga ya ɓuya ba za a taɓa shi ba, saboda kamar ƙasan ka taɓa. Ina jin haka ƙa'idar take a ba a taɓa ɗan saƙo. Suka ce a suka kashe manzon manzon Allah. To sai yaƙi ba ga ta zama ba. Nabi ce kowa ya miƙa hannu ba.
To shine suka dinga mubaya'a. Manzo Allah, ina maka mubaya'a, zan yi yaƙi, fa aqtul aw uqtal, ko na kashe ko a kashe. Shine Allah ya ce waɗanda suke maka mubaya'an nan ba sun ɗora hannunsu akan hannunka ba, to sun ɗora akan hannun Allah ne. Akwai girmamawa? Suna ma Allah ne mubaya'a. Innama yubayi'una Allah, yadullahi fawqa aydihim. To malai ya ce, to wa ka samu da wannan darajar da wannan kimar? Ana cikin haka sai ga Usman ya dawo. Ashe labarin kanzon kurege ne. Don ba ku tarihin abin da ya faru a taƙaice. Ba kashe shi. Har ƙarshe dai suka ce ba su ma yadda annabi ya zo ya yi umra ba, a ya koma kawai. Annabi ya koma. Har Umar ya ce, ya Rasulallah, ba ka ce da mu za ka shiga Maka ba? Sai ce, na ce da kai wannan shekarar ne? Ku yi haƙuri. Shine aka yi sulhul Hudaybiya, the Treaty of Hudaybiya ke. To idan ka kalli abin da ya kunsa yarjejeniyar, sai ga an zalunci musulmai. Kafiran Maka suka ce to Muhammad ya koma, ba zai shiga Maka ba. Ha wace shekara? Sannan kuma in shekarar ta zo ya shigo, kada ɗauki makami, amma su suna da makamansu. Na biyu kenan. Na uku, sai suka ce duk wanda ya bar addinin gargajiya ya bi manzon Allah, to a dawo da shi zuwa ga addinin iyaye da kakanni. Amma duk wanda ya yi ridda daga musulmi ya koma, ba za su dawo da shi. Babu zalunci? Wal kafiruna hum zalimun. Annabi ya ce dan na yadda. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, shi ku yi haƙuri mana, ya haƙuri kan dafa dutse, ko bai ci ba ya sha roman, ji Bahaushe. Wannan a taƙaice abin da aka yi kenan. Bayan ya riga ya ɗaura ihrami zai umra, sai suka ga annabi ya ce kowa ya sauke ihrami shi. Sahabbai suka yi jummuca, na umarce ku kun tsaya? Sai matar shi na Ummu Salama ta ce, ya Rasulullah, kai ka fara cire ihrami, za su bi ka. Ashe wani lokaci ka yi jagoranci da aiki. Yana aski suka ce annabi, sai suka cikin shi na ake cewa Ummu Salama ta zama dalilin ceton jama'a daga halaka. Ka bar umarnin manzon Allah. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice. To sai Allah ya ce, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi. To malai ce, to ai wannan a karan kanta wannan maganar daraja ce kan daraja kan daraja kan daraja. To shine yake fassara maka me ake nufi. Yace indal bai'ati, hannun Allah na saman nasu hannu. Ahlus sunna idan Allah ya ce hannun shi, sukan ce hannu. Ba su wani gwalangwaso a ce a ba hannu ba ne. Idan ka ce hannu, ai mutane mana da hannu, ka kamanta Allah da mutane. Kai wani irin mutum ne kai? Allah ne ya faɗa. Ba gwalangwaso me za ka yi? Ha kyansa a ce ikon Allah ji sannan mai larabci, me yasa Allah bai ce ikon Allah ba? Ka'idar Ahlus sunna shine tamriru wa imraru ayati sifat. Sannan ka yadda laisa ka mithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ko ka ce hannun Allah, ya kasan ba irin hannun ka ba ne. A to ma me yasa masu wannan magana kuma suke cewa kai Allah na da iko? Sannan kuma ka zo ka ce gwamnati, ai ikon gwamnati ne wannan. Dan ba ganin ka kamanta su da abin da kenan. Me yasa baka wannan? Ka ce oh Allah sarki, sannan ka ce sarkin garin ku. Shi nan me yasa baka ce ka kamanta Allah ba? Ko ba faɗa ne? Ba shi ba cewa Allah sarki? Baya faɗa? Kuma sannan ce sarkin gari? Ai sai ka ƙi. Tanaqud, tanaqud, tanaqud. Sadaka hannun Allah na saman hannunsu. Yuridu indal bai'ati, yana nufin lokacin da suke wannan mubaya'a. Qila, wasu suka ce quwwatullahi ko wa qila thawabu. To ba mamaki Alqadi Iyad, tunda yana dan tsofa da na sobanci sobanci, shi ma ya karkata zuwa ga ash'ariyanci. So ba mu ɗauka nan ba, alga mata ba mu ɗauki magana ka ba, Allah ji kanka, ba za mu ɗauka ba. Kawai da ya ce qila quwwatullah, madadin ya ce yadda Allah, sai ce quwwatullah. Ta kaga yi ta'atili. To amma mazhaba ne na ainihin dama wanda suke da aqida na ash'ariyanci.
An gane ko? Wakila fa bai dai ce ainihin hannun bai sake ce an ce lada ake nufi. Saukar ka ce wato me? Saboda kada ya sauka daga abin da yake da shi na ash'ariyanci, Allah ya rahamshe shi. Wakila minnatu, aka ce ana nufin kyautan shi ne. Wakila aqdu, aka ce a kawai endorsement ne, wato kayan da abin da aka yi kenan. Menene wannan? Sai ce wa hadhihi isti'aratun wa tajnisun fil kalam. Wannan duk abin da muka faɗa isti'ara ne da kuma tajnisi, wato faɗin jinsi cikin magana. Tayyib. Wa ta'kidun li aqdi bai'atihim iyyahu, da kuma ƙarfafa kullin mubay'an da suka yi mai, wa idhami sha'anil mubayi'i, da kuma girman sha'anin wanda ake masa mubaya din, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. وقد يكون من هذا قوله تعالى: فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Akwai irin wannan magana inda Allah ta'ala ke cewa falam taqtuluhum, ai ku musulmi da kuka je yaƙin Badar ba ku ne kuka kashe kafirai ba, a'a, walakin Allah qatalahum, Allah ne kashe su. Kuma wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah, ya manzo Allah, ba kai ba ne lokacin da kai jifa da mashi, ai ba kai ba ne kai jifan, amma wanda ya kashe su shine Allah. An gane ko? Yawa. To wannan duk sai ka ce irin wannan bayanin ne. Suratul Anfal kenan, aya 17. Na'am.
وإن كان الأول في باب المجاز وهذا في باب الحقيقة، لأن القاتل والرامي بالحقيقة هو الله، وهو خالق فعله ورميه وقدرته عليه ومشيئته، ولأنه ليس في قدرة البشر توصيل تلك الرمية حيث وصل حتى لم يبق منهم من لم تملأ عينيه، وكذلك قتل الملائكة لهم حقيقة.
Na'am, barakallahu fikum. Yake cewa wa in kana al-awwalu fi babil majazi. Maganar mu ta farko yubayi'unaka kila ka ɗauka majazi ne. Ko ba haka ba?
Na'am.
Yawa, majazi shine me? Wato ka faɗi abu kamar ka yi aro. Aro. Idan ka ce mota ta mutu, really ta mutu? Mala'ika zo kanta? To me za ka ce ta mutu? Ai majazi ne. Muna kiran symbolical expression, symbolization ne kawai. Mota ta mutu ba a faɗa? Halajin jiki na ya mutu, a ga ka dare kuma? Me yasa ka ce mutuwa anan? Malam, majazi ne. Wannan muka mutuwa dai shine khalas, komai ya kare ke. To shine misalin majazi ke. Araftum? Wato aro da ake yi saboda wata qarina almani'a lil ma'ana al-haqiqi. Tayyib. To shine yake cewa wannan na farko ai a matsayin majazi ne. Amma a babi na gaba da yace falam taqtuluhum, na haqiqa ne. Li'anna al-qatila warramiya bil haqiqati huwa Allah. Saboda haƙiƙanin wanda ya jefi kafirai ya kashe su shine Allah. An gane? Wa huwa khaliqu fi'lihi, Allah shine mahaliccin kuma duk aikin shi. Wa ramihi, da kuma jifan shi. Ma'ana Allah shi ya halicci wannan aikin da annabi yayi da kuma jifan da yayi, amma wanda ya kai ga mutuwarsu Allah tabaraka wa ta'ala ne. Wa qudratihi alaihi, da kuma ƙudurar da yake da shi akan shi, wa mashi'atihi, wa li'annahu laysa fi qudratil bashari tawsilu tilka ramyati. Wallahi dan adam ba shi da iko a ce ya isar da bugun wannan bugun da suka idan ba da ikon Allah tabaraka wa ta'ala ba. Haythu wasalat, ta yanda wato ramya din ta kai, hatta lam yabqa minhum, ta yanda lokacin annabi ya ɗibi ƙasa ya watsa, babu ɗayansa da rage face idanunsa ya cika da kwantsa ko kace da ainihin yashi. Wa kadhalika qatlul mala'ikati lahum haqiqatun, haka yanda mala'iku suka karkashe su a wannan yaki, wannan dahir ne. Wa qad qila, ci gaba.
في هذه الآية الأخرى إنها على المجاز العربي ومقابلة اللفظ ومناسبته، أي ما قتلتموهم وما رميتهم أنت إذ رميت.
Na ya ce idza ramaita.
إذا رميت وجوههم بالحصباء والتراب، ولكن الله رمى قلوبهم بالجزاء، أي أن منفعة الرمي كانت من فعل الله، وهو القاتل والرامي بالمعنى وأنت
Wa anta bil ism. Yace wa qad qila fi hadhihi al-aya al-ukhra, ya ce ita ma ayar ta biyu, falam taqtuluhum ɗin nan fa, ita ma wasu na ganin bisa majazi ne, al-majaz al-arabi wa muqabalati al-lafzi, da kuma gwada lafazi da lafazi, wa munasabatihi, da kuma inda yake da munasaba ko da ce. Ai abin da ake nufi, ma qataltumuhum, baku ma qataltumuhum, baku kashe su ba, wa ma ramai ko wa ma ramaitahum, baka jefe su ba, anta ya rasulullah, idza ramaita, lokacin da kai jifa din, ka watsa ainihin ƙasa a fuskokin su, bil hasba, da tsakonkwani, wa turabi, da wato ainihin turbaya, walakin Allah rama qulubahum bil jaz'i. Kaga wato ya zama shi ma symbol kenan, ya zama wato majazi. Allah ne ya daki zukatansu da tsoro. Wato akwai wani abu ɗaya a fage na yaƙi, a dabara irin ta yaƙi, in dai abokin gaba ka riga ka jefa mai tsoro, to kaga mutum nasara. Tsoro ɗaya daga cikin manya-manyan makamai ne. Ko zaki ne ya tunkaro ka a jeji, Allah ya kiyaye, misali, sai ka nuna jajircewa, kai wata burga, ka tsuguna, ka ɗibi dutse kamar da gaske, wallahi sai ya tsorata. Ka kalli kare mai barazana mana, ga tsoro ga ban tsoro, in yana haushi da ka tsugun sai ranta ana kare. To ɗabi'ar ɗan adam ne. Shi yasa kar ka yadda wani bai tsorata ka a rayuwar nan. Tsoro kawai, nemi tsoron Allah. Kuma in ka bari wani bai tsorata ka, to ba abin da za ka iya yi. Matsoraci rago ne, baya gwaninta. Sai dai akwai lokacin da kuma tsoro ke da amfani. Mai tsoro wani lokaci shi ke ya rufe gumi, mara tsoro ya rufe jini. To shi sai ka mai da hankali kiya. Kuma tsoro iri-iri ne. Akwai tsoro na halitta, akwai tsoro wanda yake ba na halitta ba, na ibada. Tsoro na ibada ba a yi ma kowa. Shi yasa cikin addu'a ana son ka ringa cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-khawfi illa mink, wa min al-faqri illa ilayk, wa min adh-dhulli illa laka, wa min ar-raja illa mink. Allah ka kiyashe ni tsoro in ba naka ba, ka kiyashe ni da talauci in ba talautuwa ta zuwa gare ka ba, ka kiyashe ni da na kaskanto a gaban wani makhluki in ba kaskantuwa ta zuwa gare ka, domin na kaskanta shi sa kullum ma nake ɗora goshin na bauta maka. To ka kaskanta gaban makhluki wanda dan naƙuda ne kamar da kowa maka yake, a sai dai mutuntawa kawai da kuma kau da kai da kuma ainihin yakana. An gane ko? Sannan kuma ina neman tsarin rataye ƙauna ta samun wani abu a gun wani makhluki in ba wurinka ba. Wannan muhimmin lamari ne. Kun fahimta ko? To don haka a nan daga cikin sojojin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taimake shi da jefa tsoro, wa nusirtu birru'bi masirata shahr. Yace Allah ya taimake ni da jefa tsoro a zukatan abokanan gaba, kafin na kai gare su tafiyar wata guda ne sai su razana su tsorata. Ina fata an gane ko? To ya ce wannan da ya ce wa ma ramaita idh ramaita ɗin nan, walakin Allah rama, ai ma'ana Allah rama qulubahum bil jaza'i, ma'ana amfanin jifan nan tsoro da aka sa daga aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala, fa huwal qatil warrami bil ma'ana, amma wa anta bil ism. Kai da suna kai, amma ma'anar daga Allah ne. To kuma ka kalli ayyuka ma ai haka ne ko? Manomi me yake yi wai? Ya zuba me? Ya zuba me? Wa ke tsirarwa? To sai wani ce ai ni ne na noma gonan nan, kuma ni ne na samar. Sai mu ce aka samar ba. Dan ya ce afara aitum ma taharufuna a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ka duba, ka duba, taharufuna daban, tazra'un daban. Ku kalli abin da kuke watsawa na iri, shi taharufuna. To tsirarwa fa, sai ka ƙara zuba takin ka, kamfo, yuriya, wacece wacece da manuwa, duk ka ƙare, sai ka tashi ko zangarniya ɗaya, don ka san haƙiƙanin tsirarwa ba taka bace.
Yace afar an ka koma farko, afara'aytum ma tumnuna a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun. Ku kalli maniyin da kuke tsartawa a mahaifan matayenku ku masu aure, iya abin da kun tsarta lokacin jima'i, amma ko kuke halittar jinjin? La ilaha illallah. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلا تشكرون. Ku kalli ruwan da kuke sha, ko kuka saukar da shi daga sama? أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. Ku kalli ainihin bishiya da kuke kyastawa, shine turun, bishiyar ko kuka samar? To ashe aikin na mutum ne, amma aiwatarwar ta Allah ce. Ka gane? To waɗannan malam sai koro su a matsayin buga misali cewa ramziyat ne kuma majaziyat ne, tare da kuma sai ka ce hakika ne kamar da ya faɗa farko. Wai shi lafazi asalin shi menene? Asalin lafazi kuma malam balaga menene? Al'asalu haqiqa, ƙwarai da gaske. A ƙa'ida in dai ka ce zaki, to ba mai tunanin kana nufin mutum ne, sai ka kawo alƙarina almani'a min iratil ma'ana al'asli. Idan ka ce na ga zaki, kowa abin da zai kawo dabba mai kafa nawa, mai gurnani, mai kai hari, sarkin dawa. Amma sai ka ce kai, ai wani zaki ne, ba mai tunanin zakin dawa ne. Da ka cewa ne ita ce karina lafziya wanda ta hana mu fahimci kana nufin ma'anar haƙiƙi ne. Ko littafi na da amfani, sai ka ce ai Alhaji ne, ai kamar littafi ne, kai ma ka ce kama ne. Wannan nuna muku yadda ake samun lafazi ya zama ma'ana, ya zama to kuma haƙiƙa, ko ya kasance mai majazi. A fahimtum? To ci gaba.
الفصل العاشر فيما أظهره الله تعالى في كتابه العزيز من كرامته عليه ومكانته عنده وما خصه به من ذلك سوى ما انتظم فيما ذكرناه.
Wannan shine fasali na 10, fima azharahu Allah ta'ala fi kitab al-aziz. Zai mana bayani cikin abin da Allah ya bayyanar a cikin littafin shi mabuwayi, min karamati, na daga karamomin da Allah ya ba Annabi Muhammad, ko kuma karamomin Allah alai ga annabi shi, wa makanatihi, da fadan da yake da ta aure shi, inda hu auren Allah, wa ma khassahu bihi min zalika. Haka ne kuwa? Yawa, da abin da Allah ya keɓe shi da shi, siwa man tazama fi ma dhakarnahu qablu, siwa man tazama, baya ga abin da muka riga muka faɗa. Ma'ana abin da muka faɗa kana muntaziman, ya riga ya tsaro ya wuce, ma'ana ƙari ne daɗi kan abin da ya riga ya wuce a cikin wannan littafin.
من ذلك ما قصه تعالى.
Daga cikin wancananka akwai abin da Allah ya ƙassanta ya faɗa.
من قصة الإسراء في سورة سبحان.
Madalla, a cikin bayanin Isra'i a suratu Subhana. Suratu Subhana ita ce wace? Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla, alladhi barakna hawlahu bi ina tuna inna samiul basir. To kaga ana ce suratu Subhana, ko ce mata suratu Bani Isra'il, ko suratul Isra, ko suratu Subhana. Araftum? Da kuma suratu An-Najmi. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun allamahu. Khalas. Duk waɗannan sun nuna maka darajar shi da matsayin shi. Wa man tawat alaihi alqissatu min azman, na'am.
عظيم منزلته.
Da kuma abin da kissa din ta kunsa, da idan ka ce in tawa, wato abu ya kunsu, compose of, da abin da kissar ta kunsa na daga girman matsayin Annabi, wa qurbihi, da kusacin shi,
ومشاهدته ما شاهد من العجائب.
Da irin abin da ya gani da aka yi Isra'i da shi na daga al'ajaib, abu mamaki, abu mamaki da yawa.
ومن ذلك عصمته من الناس بقوله تعالى.
Daga cikin darajar Annabi a gun Ubangiji, Allah ya ba shi kariya daga mutane. Duk abin da aka kulla na sharri sai ga Allah ya wargaza. Amma ka ba a Madina, Yahudawa sau nawa suka yi shirin kashe Annabi? Kwarai kuwa.
Lokacin da Sa'ad ibn Mu'az aka tura shi ya je zuwa ga ainihin daga cikin ƙabilun Madina na Yahudawa a yarjejeniya, ai ka kafin haka sai suka gayyaci Annabi, irin su Sallam ibn Abil Huqaiq, suka ce: "Ya Abul Qasim, ga wurin zaman ka na." Ashe rijiya ce, rijiya rami. Suka nemo tabarma mai kama da kaba ɗin da suka je Yahudu. Mala'ika sai gaya mai, sai juya. Yana daga cikin dalilin ijila, walaula an kataba Allahu alaihimul jala la'adhabahum fid dunya. Aka yi musu banishment. Sun yi wannan. Zainab ta bashi akuya mai guba da sauransu. Ibn Qami'a ya jefe shi da ce: "Laqad qataltu Muhammada." Ce: "La, anta kadhab." To amma me? Wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya kare ka daga mutane. Allah ka kare mu gaba ɗaya.
وقوله تعالى.
Da kuma faɗin Allah Maɗaukaki inda yake cewa:
وإذ يمكر بك الذين كفروا.
Ka tuna lokacin da kafirai ke shirya maka makirci. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkurun wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sura mai lamba 8, Al-Anfal. Na'am.
وقوله.
Da kuma faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: Faqad nasarahu Allah idh akhraja alladhina kafaru thani ithnain idh huma fil ghar.
إلا تنصروه.
Allah ta'ala ya ce me? Illa tansuruhu, in ma ba ku taimake shi ba. Ko ɗin lamirin waye? Madalla. To faqad nasarahu Allah, Allah ya taimake shi ai. Lokacin da suke so biyu a wani kogo kenan ya jama'a? A wani kogo ne? Kogon Hira, kogon Thawr. Ko kun ce Hira, ya ce Thawr. To wannan ne daidai? Na'am. So kun saki? To so ba kogon Hira bane ai, kogon Hira tana Makka ai. Kogon Thawr hanyar Madina take. Araftum? Na'am. To shine Allah ta'ala yake cewa, wato in ma ba ku taimake shi ba, Allah riga taimake shi.
وما دفع الله به عنه في هذه القصة من أذاهم بعد تحريهم عن طلبه في الغار، وما ظهر في ذلك من الآيات ونزول السكينة عليه.
Wa khulusihim najiya, kuma da komawa gefe su yi kuskus. Ya Allah ce khalasu najiya a suratu Yusuf ba, da suka ga kai sarkin nan ba da mu'ujizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi. Wa zuhulihim an talabihi fil ghar, da inda suka abauce, suka damalmale, suka rikice gabarin kaiwa ga abin da suke nema wajen farautar shi yana cikin kogo. Wa ma zahara shi Suraka, abin da ya faru da Suraka, da mutanen Makka suka fanci Annabi ya riga ya tafi, suka ce ya tafi, sai suka zo wuya, abin ya bata musu rai, aka haɗa mai gajiya, babin da ya to kamar ya bari sai shekara kuma 100 ba wasa ba ne. Addu'a, la ilaha illallah. Kun gane ko? To shine a kisar Suraka ta ishe ka ai. Man jada bil mali malan nasu kulluhum ilayhi fal malu lil insani fattanu. Yace wanda ya bada yar kwandalaji sai ga mutane du an tafi makwaɗaita. Sai ce falmalu lil insani fattan, ka kuɗi fitina ce, fitina. Sai ga mutum da imani sai ga rikici, an hango abin duniya. Allah ya kyashe mu, ka tsare mana imanin mu. To wannan shine abin da ya kasance. To haka dai malamai suka yi bayani kan irin darajojin da Allah ya manso sallama ya kare shi. Ga kisar dai Suraqatu ibn Malik, haka ne kuwa, wasiyar fi qisatul ghar wa hadith al-hijra, da malaman sira cikin kissar wannan kogo da kuma hadisin hijira da aka yi daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
ومنه قوله تعالى.
Daga cikin falalar da Allah ya ma Annabi akwai inda Allah ta'ala yake cewa:
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Inna a'tainaka al-kautsar, lalle mu mun baka tafkin alkautsar. Ɗaya daga cikin malaman tafsiri sai ce a'a, ai cewa aka yi alkhair alkathir, alkhair, sai ce alaysa kautsar min alkhair alkathir? Kenan tafsiri ne mutaqaribi kenan. Lalle mun baka alkautsar, Ai al-kathir min al-khairat. Fasalli li rabbika wanhar. To kai sallah dan neman yardan Ubangijinka, wanhar, ka kuma ainihin soke dabba. Wannan wasu ke cewa dalili kenan kan masu sallar babban sallah da kuma yanka rago. Inna shani aka huwal abtar. Lalle mai aibata ka shine al-abtaru. Kun san dalili? Suka ce to ai Muhammad, wato daga cikin dai duk zargi ka san ba a taɓa samun kirki ba game da matsala ba. Sai suka ce wanda ba shi da ma'aya, ɗan shi duk suna mutu, Abdullah ya mutu, Ibrahim ya mutu, kaza kaza. Suka ce ai abtari ne. Allah ce inna shani aka huwa labtaru. Mai cewa mai yankakken baya ne kai abtari ko, to shine abtari din. Allah ne ke jibinta kare shi daga shir masu sharri. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Na'am.
أعلمه الله تعالى بما أعطاه.
Allah ta'ala ya ilmantar da annabin shi irin abin da Allah ya tanada ya kuma bashi.
والكوثر حوضه.
To madalla, alkautsar kuma tafkin nan nashi, tafkin alkautsar. Allah ka ba mu sha daga alkautsar.
وقيل نهر في الجنة.
Wasu ka ce a wata ƙorama ce aljanna.
وقيل الخير الكثير.
Ka ji magana su, ai ana nufin alkhairi ne mai yawa.
وقيل الشفاعة.
Wasu ka ce shafa'a ne.
وقيل المعجزات.
Mu'ujizoji ne masu yawa da Allah ya bashi.
وقيل النبوة.
Kai annabci ake nufi.
وقيل المعرفة.
Ilimi ake nufi.
ثم أجاب عنه عدو.
To dukkaninsu dai sun koma ƙarƙashin alkautsar. Alkhairi mai yawa. Duk ba su ba ne malam? Su ne ai. Na'am.
ورد عليه قوله فقال.
Kuma Allah ta'ala sai ya yi raddi gare su inda Allah ta'ala ya ce ya kare shi.
إن شانئك هو الأبتر.
Inna shani aka huwal abtaru.
أي عدوك ومبغضك.
Madalla, inna shani aka, mai aibata ka, maƙiyinka, mai gaba da kai, to shine al-abtaru. Ma'ana al-abtaru kuma Al-haqir, al-dhalil wal mufrad al-wahid.
الحقير. المفرد الوحيد.
Aw alladhi Al-abtar kenan.
لا خير.
Al-haqir wulakantacce, al-dhalil kaskantacce, al-mufrad waranku, al-wahidu ɗaya ɗayan wawa, ko ka ce wanda babu alkhairi tare da shi. Na'am.
وقال تعالى.
Allah Maɗaukaki ya ce,
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Lalle mun baka wato bakwai ne maimaitacciya da kuma alƙur'ani mai girma. Menene bakwai ne? Suka ce Fatiha ake nufi, domin bakwai ce kuma tana maimaituwa a lokacin sallah. Duk sallah sai ka karanta Fatiha, amma dole ne ka karanta na ɗaya naka? Ba dole ba ne, kana iya karanta wata sura daban, amma Fatiha fa shi zaki ce mata almathani, the repeated. To mun baka wannan Fatiha kuma tana da suna ta kai har 20: Ummul Kitab, Ummul Qur'an, Al-Fatiha, Ar-Ruqya, Ash-Shafa'a da sauransu. Misali, Suyuɗi ya kawo sunansu da yawa, ya nuna maka matsayin Fatiha ba wasa ba ce. To Allah ya baka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Na'am.
قيل.
Qil.
السبع المثاني السور الطوال.
Wasu malamai suka ce a sabon sa'an ana nufin sauran masu tsayi guda bakwai ne. Waɗanne ne? Bakara da wace? Alwan da kuma ce Annisa, sai kuma Alma'ida, sai kuma Al'araf, sai kuma An'am, sai kuma Anfal plus Tauba. Na'am, ko kuma Yunus, ko Yunus ai tafi 100, ko tafi 100. Wannan ana son su alayin ma'in ne ai, al-ma'in. Yunus ba ta ciki. Suna haɗa ainihin wato Anfal ne da Tauba. Anfal 8, Tauba 9, Yunus 10, wa haka. Don ba haka ba, Hudu lamba sura lamba 11 ita ma ka. Yusuf fa sura mai lamba 12, ta gani? Ar-Ra'd wanda bata kai tsayin haka ba misali. Saboda haka idan ka ce Salmafani sunan nan guda bakwai din, wasu suka ce Fatiha ne, amma ka je na cewa ana nufin as-sab'ul mathani as-suwaru tiwal. Na jami'i da ko a nan ko?
والقرآن العظيم.
Sa'iruhu. Eh, aka ce Ummul Qur'an ita ce Fatiha ko? Kuma wal Qur'an al-azim kuma sa'iruhu tattashin shi, ma'ana dukkanin Qur'anin kenan gaba ɗaya.
وقيل السبع المثاني ما في القرآن من أمر ونهي وبشرى وإنذار وضرب مثل وعداد نعم.
Duk kana ɗaukar ma'anan almasani li'annaha tuthanna, saboda ana maimaitawa. Saboda Qur'ani zaka ji in ka ji umarni sai ka ji hani, haka ne?
نعم.
Idan ka ji bishara sai ka ji gargaɗi. Ga buga misalai da yawa, an gane ko?
نعم.
Wa qila summiyat Ummul Qur'an mathani li'annaha tuthanna fi kulli raka'a. Aka ce Fatiha tana da wannan sunan ne saboda maimaituwar da take samu wato a kowace raka'a.
وإعداد نعم وآتيناك نبأ القرآن العظيم.
Da kuma tattalo ko kuma lasafta maka ni'imomi, kuma mun baka wato labarin Qur'ani mai girma.
وقيل سميت أم القرآن مثاني لأنها تثنى في كل ركعة.
Ita ce magana, mu ci gaba.
بل الله تعالى استثناها لمحمد.
Ta ce a'a, ai Allah ta'ala istafnaha, ya keɓe waɗannan alkhairai, ya keɓe ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
وذكرها له دون الأنبياء.
Allah ya taskanta mai su koma bayan sauran annabawa, bai ba su ba.
وسمي القرآن مثاني لأن القصص تثنى فيه.
An kira Qur'ani almathani ne saboda li'anna alqasasa tuthanna fihi. Kaga dai shari'a
والنبوة.
ga annabci, ga rahama, ga ceto, ga walittaka, ga girmamawa, Ga natsuwa.
والرحمة. والشفاعة. والولاية. والتعظيم. والسكينة.
Guda nawa kenan? Dukkaninsu Allah ba annabin shi, mabiyan shi. Mu ma alhamdulillah, Allah ya azurta ka da natsuwa. In dai ka kiyaye ruhin Qur'ani, ba wanda zai dame ka. In ka samu kaji dugu-dugu, yi alwala, fuskanci alƙibla, ka ci gaba da tilawa, sai ga abin ya kuranye. Sai dai zuciya kuma za ta dinga riya maka ka bar jauri kaza. Da ka fara karatun Qur'ani a farko babu komai ba, can sai ka ji bukatu da sun bayyana ko eh ina da appointment, sai ka rufe littafin, shedan ya samu nasara ya kada kai. To ka ki ka yi dambe, wanda ya shirya zai shige minti 2 a ba muka alkawari ba, sannan akwai bayani. Ai shi kan shi gaba nan ko. To Allah ya samu dace. Allahumma ansurna, Allahumma fahimna ilman nafi'a, Allahumma nas'aluka ilman nafi'an tayyiban mubaraka ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna halalan wasi'a, Allahumma ballighna ramadana, Allahumma ij'alna min ibadika salihin almuttaqin almukhbitin ya rabbal alamin. Allah ka mana muwafaqa na al-akhirah ya Allah. Inda Ramadan ya karatu, Allah ka samu ga Ramadan lami lafiya, ka ba mu ikon azumtan wannan cin albarka ya Allah. Ka ƙara ma Kano kwanciyar hankali da Najeriya. Shugabanni ka taimake su kan aikata alkhairi, ka kiyashe faɗa cikin mummunan abu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin wal.